Wani ya ce su Malam Yahaya sun zo su mun faɗa ne ba a cewansu cewa abin da na faɗa fa ba daidai ba ne. Da aka zo aka taru a masallaci, sai ga su Malam Yahaya sun zaƙe, sun fi ni zaƙewa kan maganar da na faɗa. Sai ya bi min inda gaskiya yake so, sai ya ce to ashe daidai ne. Sai ya ce shi Malam Yahaya ya lalace, ya fiye ma Malam Kabiru. Su ku kuka zo cewa ga abin da zai faru. Sannan ga wannan kun je kwanan nan wanda suka je suka ɗauko wani malami daga wata unguwa cewa ni ban kyauta ba, ya a makabarta zan ki gaisawa da wani. An je an kawo malamin, malamin na jin abin da ya faru ya tasan musu da faɗa, ya ce ai da ya san wannan kadiyar ce ba zai zo ba, dan yana da nususi sun fi 100. Kalmar da ya faɗa kenan, nassoshi na musulmin farko sun fi 100 akan wannan aikin da Malam Kabiru ya shi ne daidai. Ko ka kawo mutumin ba, ko ka kawo shi, sai gashi ya juya muku ba saboda ba ku da gaskiya. To haka gaskiya take. To amma ba za su bi ba har ila yau ne, saboda akwai hawa a zuci. Nasiruddin Albani ya ce za ka yi da hawa ko jahili ko mai son zuciya, me ake yi da shi? Yawwa, dama Malam Abdullahi nake so ya kammala. Ya ce yurmihi ala zahari ummihi, a wurga maƙuwar shi can baya, bai da wani amfani. To wannan cuta biyu mu nemi tsarin Allah daga gare su, san zuciya da kuma jahilci, sai da neman tsarin Allah fa. Su waɗannan Allah ya taimake su, jahilci ne da Abdullahi dan Abbasin ya wayar musu da kai, sai suka tuba suka koma. Wa ma zalu yakhrujuna ala wulatil umuri, har yau basu gushe ba suna fito na fito da masu mulki, kamar yadda muka ji ƙungiyar Muntada, ƙungiyar ta ko da yake kun hana mun faɗin suna, jagoranta yayi wallafe wallafe ya kuma bayyana aƙidunsu na faɗa da wulatul umur, ya ce su ne manya-manyan jagorori na duniya na shedan masu bin shugabannin Amurka, wato shugabannin ƙasashen musulmi. Wa yastahilluna dima'al muslimina, suna halatta jinin musulmi, wa yukaffiruna bil kaba'ir, suna kafirta musulmi da manyan zunubai, allati duna shirk, wacce bata kai shirka ba ko waɗanda basu kai shirka ba. Wa yusammuna bi al wa'idiyya, wa yusammuna bil wa'idiyya, haka nan ake musu suna al wa'idiyya, li'annahum ko ya'lamuna ayatul wa'id min ghairi farqin bayna kabiratin wa bayna kabirati shirki wal kufri wa kabirati al ma'asi, wa kullu ashabiha kuffarun indahum, ولا يكفي أنهم يكفرونهم بل يستهلون دماءهم ويقاتلون المسلمين ولا يقاتلون الكفار. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في صفتهم: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان، فما ذكر أن الخوارج قاتلوا الكفار قط قط، إنما يقاتلون المسلمين وهم فرق بعضها أشد من بعض. Can baya mu koma can abin nan. Li'annahum ya'maluna al-ayat, li'annahum ya'maluna al-ayat, domin su suna mu'amalantan ayoyin wa'id, ayoyin da suke mana kashedi cewa duk wanda ya kaza wuta, wanda ya kaza uquba, wanda ya kaza azaba, min ghairi farqin baina kabirati shirki wal kufr, ba tare da rabe tsakanin babban zunubi na shirka ko kafirci ba, wa kabiratul ma'asi da kuma manyan zunubai ba. Su duk ayoyin da suka yi mana kashedi suna musu kuɗin goro. Shine abin da ma da yake cewa na? Na'am. Yu'ammiluna nan mu'amalanta, suna mu'amalantan ayoyi alwa'i, ayoyin wa'id, li'annahum yu'ammiluna al-ayat, yu'ammiluna ayatul wa'id min ghairi farqin. Su suna mu'amalantan ayoyin wa'id. Wa'id shine kashedi ko tsawa ko fada da Allah yake mana Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. Wanda ya saba ma Allah da manzo yana da wutar jahannama. Ko wancan ayar da take cewa wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ko wancan ayar da take cewa fa ma za ba'dul haqq illa dalal, da ire-iren wannan ayoyi masu faɗin in kai laifi za a kona ka, in kai kaza Allah zai ma kaza. To su suna mu'amalantar ayoyin ne babu rabewa tsakanin zunubi da shirka. Kun ji babban inda suka fada cikin wa'idiyya, ana ce musu ‘yan wa'idiyya, wato ayoyin zafi suke bi kawai, sai su fassara su ba da fassarar musulmin farko ba. Nan ban ji ba. Eh, da kuma inal hukmi illa lillah, duk irin waɗannan, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, irin waɗannan dukan su suke bi. Wala yakfi annahum yukaffirunahum, ba wai sun tsaya ne akan sun kafirta su ba, bal yastahilluna dima'ahum, suna ma halatta jinin su ma. Wa yuqatiluna almuslimina, suna kashe musulmi, wala yuqatiluna alkuffar. Ku kalli wannan maganar fa, ba sa kashe kafirai, su musulmi suke kashewa. Ka kalli shi'a, su kuma ba sa kashe kafirai, Ahlus sunna suke kashewa. Fitina ce Allah ya kaddara abu zai faru kenan a nan a rayuwar mutane, sai ya faru gare mu. Haka ne yake ta faruwa. Ba su kashe waɗanda ba musulmi ba, sai dai musulmi. Sun ce su ne matsalarsu, waɗanda ba musulmi ba matsalarsu ba ne. Shi ne nan ma da yake cewa wale haza qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi sifatihim, da wannan ne annabi ya faɗi mana siffofinsu, yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe mutanen musulunci, wa yad'una ahlal awsani, suna kyala mutanen gunki. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Fama dhukira anna al-khawarij qatalu al-kuffar, ba a ambata mana ba, ba mu taba ji ba cewa wai khawarijawa sun yaki kafirai ba ko da su ɗaya. Khawarijawa su yaki kafirai ko su ɗaya ba mu ji ba. Wa inna ma yuqatiluna al-muslimina, su dai musulmi kawai suke yaka, wa hum firaqun ba'daha ashaddu min ba'd, jama'o'i ne daban-daban, waɗansunsu sun fi wasu tsanani a cikin khawarij ɗin. Wannan gaban muhimmiya ce, saboda wani zai ce ni ba khawarije ba ne domin ni ba na kaza. To ai kala-kala ne khawarijawa, ban sani ba za mu iya shiga? Na? Lokaci ya yi ko? To in Allah ya kai mu sai mu ji karkasuwan khawarij. Akwai fa wai khawarijawa qa'adiyya sunansu. Ibn Hajar Asqalani mai sharhin Bukhari mun sha ji yana gaya mana su. Su ba sa riƙe bom, ba sa riƙe bindiga, ba sa fitowa filin yaƙi, ba su fitowa zanga-zanga. Ya kuma suka zama kawarijawa? In wannan ya zo sai in ce musu, kar ku yadda zaluncin nan da ake muku, kar ku yadda, ko za ku ƙare ne ku tafi. Su sai su koyi, ba za su yi magana ba. Kuma ba yadda za a yi a kaset ka kama su, ko a littafi su rubuta, ba za ka taɓa samu ba. Amma su ne masu ba su fatawoyi. Shi ne ake cewa ƙa'adiyya, ma'anan ƙa'adiyya zaunannu, khawarijawa zaunannu, kamar wato ɓarawan zaune. Shi ba zai je ya fasa gidan wani ba, amma in kun kawo zai siya ko zai karɓa ya siyar muku ya ba ku kuɗin ku gobe. Shi ma ɓarawon ne, saboda yana shajja'a su, yana ta'awuni da su alal ismi wal udwan. Allah ya ce kada ku yi taimakekeniya akan sabo da wuce iyaka, shi yana yin taimakekeniya da su a nan, don haka shi ma hukuncin su hukuncin shi. To su waɗannan ba sa fita, ba a ganin su a zahiri, amma suke iza su a ƙarƙashin ƙasa, su ne malamansu, su ne masu ba su fatawa. To mu namu ba a ɓoye ba, sun fito sun bayyana a bainan jama'a. Ba ni da wani shugaba, ni ne shugaban kaina, ana kabbara. Ire-iren waɗannan wa'azi inda mun san aƙida da ba su samu kafa ba su yi wannan abu. Amma saboda ba a san aƙida ba, ba a san manhajin Ahlus sunna ba. Amma taƙaice gani ake daga wurin su ma aƙidar Ahlus sunna ta bayyana. Shi yasa ake ta wannan abu.
Mai barandami ya ɗauko, mai gariyo ya ɗauko, in kuka ji mun ce hayya alal jihad ku fito. Wannan wa'azin khawarij ne. A fito a yi me? Kai kana da lasisin kiran jihadi? A ƙa'idar sunna babu mai lasisin kiran jihadi sai mai daidaito a kujerar mulki. A ƙa'idar sunna manzon Allah dukkan zaman shi a Makka bai daidaita a kujerar mulki ba. A ɗibi mushe a yaɓa mai, me yake yi? Haƙuri. A yana da zaratan da zai ce ku fito, ko da ƙarfin tuwo ku rusa gumakan Ka'aba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, akan gaskiya kuke. Amma bai yi ba. Ya ce ba ku ya haƙuri ku koma Habasha ku ɓoye, ku koma Ethiopia ku je can ku ɓoye. Su Abbas da wasu musulmi suka gudu can suka tafi. Amma da ya je Madina ya zama shugaba ba ya daidaita a kujerar mulki. Shugaban ƙasa ne shi, mai iko, mai iya yanke hukunci. Ai bai ƙyale su ba. Nan sai aka fito aka buga. Gwamnati da gwamnati ce ke bugawa tsakanin ƙasar Madina da ƙasar Makka misali. To wannan shine sunna. Wannan shine sunna. Su waɗannan da aka ce ba su da fiƙihu haka abin yake, domin sun kasa rabe ayoyin nan uku. Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyahum wa aqimus salah, ɗaya kenan. Allah ya ce ba ga wannan nan da aka ce kar su faɗa su kame hannu su ta sallah. Da ayan nan da take cewa uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Waɗanda aka zalunce su an ba su izini su yaki yau. Wanda aka fitar da su daga gidajensu ba dan sun yi laifi ba illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Da ayar nan da take cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Daga yau an wajabta muku yin yaki duk da ba ku so. Su ba su da fiqihun rabe su, sai kawai su faɓo ko yaya ko su zaɓi wacce ta musu daɗi. Amma malaman sunna ba sai suka natsu suka gaya mana kowace aya da wurinta. A lokacin da ba ku da mulki, ba ku da iko, ku kuna ƙarƙashin masu mulki ne da ba ku ba, ba irin dokokinku ba. To ku ne aka ce muku ku fuɗin nan, ku kame hannaye ku yi ta sallah da ibada. Shi ne ayar ta sauka a Makka a lokacin ba su da iko. Lokacin da kuke da mulki kuma ba ku gama daidaito da ƙarfin tarbiyyar soja da ginuwa ba, sai aka ba ku izini, uzina, in kun so ku yi kuna iya yi, in kuka ga maslaha kar ku yi, kar ku yi. To shine Annabi sallama aka ba shi wannan izini, a shi aka yi Badar kamar yadda muka ji. Amma idan ku ne cikakken iko, dama lafiyayya, kuma kuna da shauka mai ƙarfi, da waɗannan dauloli ko garuruwa na gefen ku za su iya zama muku matsala, dole ku yaƙe su don su zamo ƙarƙashinku ko su zamo irinku ko ƙarƙashinku suna biyan ku jizya. To shine nan kutiba, an wajabta muku yin yaƙi. Shine muka ji ƙarƙashin wannan ƙa'idan ne malamin muktasar ko masu fiƙo suka ce wajibi ne shugaba ya fita da jama'a runduna yaƙi ko da sau ɗaya a shekara a irin wannan yanayin. To kaga in ba malamai sun rabe mana ba, ya zami? Sai mu je mu shirme mu ma musulunci haihuwar guzuma, ba ya ba uwar. Irin hadisan da muka jiran nan na Musulun na cewa ku tura kafirai gefen hanya ko ku ce kamar a wani lokaci, a wani irin gari. To khawarij ba su da fiqh balle su fahimci haka. Umarni ne daga annabi za mu zartar, duk inda ga an da ture shi sai ka fada cikin matsala mafi girma. Da ire-iren su duk mun ji irin waɗannan dokoki da wannan umirtu an uqatila nasa ta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni yaƙi mutane har sai sun shaida ba mota da gaskiya sai Allah.
A wani wuri?